Babu shakka abun bakin ciki ne ga duk ɗan arewa wanda san ciwon arewa, wanda san ciwon mutane, ko a musulunce ko rashin musulunci, mutum zai ga wannan abu ba za a iya ci ya ji daɗin rayuwa ta. Yadda muke cikin arewa abu ne na bakin ciki, na damuwa. Ko mutanen inda ake yaƙin Isra'il bai kai mu cikin wahala ba yanzu a arewa. Yadda dai na ga wannan yara abun damuwa ne ƙwarai gare mu.
Ya aka yi aka shiga cikin irin wannan yanayi?
To sakacinmu ne, don mu dattijan arewa mu muka watsa kawunan mu har yara sun ka zan ba su da madogara yau, ba su san matasa ba sai ga Allah. Da kawunan muna haɗe, kuma abu ne mai sauƙi ga zaman mu na musulunci, ba musulunci a baki ba, kamata musulunci a zuciya. Akwai ayoyin Qur'ani na haɗin kawo, na haɗin kai na jama'a. Da za mu amfani da karatun addinin mu duk da mu samu kanmu cikin wannan wahala ba. Dole sai mu haɗa kanmu, matsayar kanmu na haɗe, ba za a wa yaran mu haka. Ai ga wasu can maƙotan mu ba a yi masu haka, amma sai dai mu.
Kana ganin rashin haɗin kai ne ya haifar da wannan?
Ana ko magana kan kowa daban, mu kanmu da Allah ya sa dattijan kan kowa daban, yara cikin masifa ba san wani shugaba za je sama ba wanda zai cece su.
Amma kuwa akwai 'yan arewa da ke riƙe da manya-manyan mukamai a cikin wannan gwamnati.
Ai shine yanzu kaga ai su yanzu kamar wannan yara ai da Kano ne, ko da ta wuce ta hakarin Kano yanzu. Deputy Senate President dan Kano ne, Speaker dan Kaduna ne, na wato na ne North West da yake mun kai kowa cikin masifa. Amma ka dibi waɗanda kamar da ka faɗa masu mukami suna kallon wannan masifa sun yi shiru. To wa suke wakilta? Kan suke wakilta. Za su dawo jibi su ci a zaɓe su. Yanzu duk mai hankali yana son ga ɗanɗane a cikin wannan masifa an ɓata mai rayuwa tun da makarantar ɗan garan gaba ɗaya rayuwarsu za a kashe ta. Saboda haka ni a ganin nan ne ya kamata dukkanmu mai taɓa ganin zargin kowa mu haɗa kawunan mu mu ceto hakkin waɗannan yara. Duk wani wanda ke ganin cewa shi na da wata magana ko yana faɗi a ji ko Allah sa cikin wani mukami, Allah ya aza mai wannan nauyin ya ga yaran su fito daga wannan hukuma.
Shi Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya cewa ya yi wayannan yara da suka faɗi a kotu shiryawa aka yi domin a ɓata musu suna, lafiyar su kalau.
To, wannan dalili ne, shi likita ne, shi kamo su ba yayi, ya ɓata musu suna, da ya ci ya zaga wanga mutane har mutum, in dai ban rashin imani ka ce wai lafiyar su lau. Jikinsu ma mutum na gani ya ce ko ba likita bana yana cewa lafiyar su lau, ai renin wayo ne.
Ita gwamnati a baya ta ce tana da labarin mutanen da ke kitsa zanga-zangar ɓata mata suna domin a yi mata boren da zai kai ga kifar da gwamnati. Amma kuma ga alama ba a gurfanar da waɗannan mutane da ta ce ta san da su ba sai waɗannan ƙananan yara.
Tun da ta sani, ita gwamnati ta sani, ba ta kira ne sun kasa su ta kama su waɗannan yara, me za su iya yi? Doka ma ba ta isa ta kama su ba a shekarunsu. Saboda tun da ita gwamnati ta san waɗanda ka sa su, sai a kama wasu sun ka sa su. Ai wannan duk rainin wayo ne. Son da aka halaka a arewa gaba ɗaya, wanda kuma in Allah su ba za mu yarda ba. Za mu tashi tsaye mu ga cewa babu dare babu rana na cewa ba za a mana wannan mulkin mallaka ba, ba za mu ƙyale ba. Insha Allah ya kamata duk wani wanda ke iya faɗa a jiya ya hito yanzu ya ga cewa yaran sun samu yancin su. In ba haka ba, mu za mu gaya ma mutane. Ai abin kuya ne gare mu gaba ɗaya. Ina kiran wakilanmu na tarayya su dibi wannan abu, su san wakiltar mutane suke yi, su yi aikin su wanda ya kamata su je su yi. Duk yadda muke so mai tunda su a wakilanmu ya kamata su ga abin da yaran mu suka ciki su wakilce mu su ga sun samu yancin wannan mutane. In ba kuma haka ba, ba su da amfani gare mu.
Kana ganin cewa ana iya kuɓutar da su?
Wasu haka kashe. Ai kashin kai ɗaya za a yi a ce ba a saki abin. Ai kuɓutar wato rayuwarsu ma ake so a ceto. Ba wai rayuwa ba ta sheka, rayuwarsu ta zaman su na 'yan adam masu hankali wanda za su taimaki kansu a rayuwarsu su zama mutanen kirki. Saboda haka wannan nauyi ne ga kowannen mu ya ga cewa yaran sun hito.
Ita kotu tana cewa kowane yaro sai an biya miliyan 10 kafin a sake shi.
Inda abin ya nuna cewa gwamnatin dai bata kuɗi ce, haraji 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 haraji. Ba abin da zai sa to ina za su samu miliyan 10 a sake su. Mu dai da mun tsaye muka cewa an sake su insha Allah. Kuma duk wanda ka duk abin da ka shuka wallahi shi za ka girba. Dan ka kama yara an ce za a kori gwamnatin ka, ai hakkin jama'a shi zai kori gwamnatin kowa in babu adalci. Dan haka duk mai tunani ya ai hattara ga abin zai aikowa matsayar dai babu ibani babu tausayi ga jama'a, wallahi Allah ba zai ƙyale ba insha Allah.